Masu sauraro, barkanku da wannan lokacin. A yanzu za ku saurari takaitattun labaran namu na wasanni daga nan Sport Hausa News, inda za ku ji cewa ɗan wasan Nigeria Victor Osimhen mai shekara 25 na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a wannan kakar, inda ake tunanin ɗan wasan na Chelsea, a ɗan wasan na Napoli ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ko kuma Chelsea. Borussia Dortmund za ta yi ƙoƙarin ci gaba da riƙe ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho a wani yunƙuri da take na ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan ta zama na dindindin. Liverpool ta shirya karɓar tayin fam miliyan 150 kan ɗan wasanta na Masar Mohamed Salah, duk da cewa ƙungiyoyin gasar Saudiyya na zawarcin ɗan wasan na Liverpool. Ɗan wasan Poland Robert Lewandowski mai shekara 35 na son ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin Saudiyya. Thiago Silva na Brazil na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wani yunƙuri da yake na koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense. Wataƙila ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta siyar da ɗan wasanta Jarrad Branthwaite a wani ƙoƙari da take na kaucewa saɓawa dokokin gasar Premier. Hakan kuma zai ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United damar ɗaukan ɗan wasan a cikin sauƙi. A cikin waɗannan labarin, wani labari ne fi ƙayatar da kai? Muna jira.